Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan gida mai albarka na Hijira TV akan shirin nan na Mace ta Gari, wanda ni Hafsa Kadir English nake gabatar muku a kowace ranar Asabar daga karfe 8 na dare zuwa karfe 9 agogon Ghana da kewayenta, 9 kuma zuwa 10 agogon Najeriya da sauran wuraren da ake kallon mu. Za mu je 'yan takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu gabatar da maudu'in. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa. A cikin gida muna tare da malamanmu, Malama Hafsa Mai Nasara. Wato maudu'in da muka ɗauko yau shine game da batun ramako na azumi. Ramako na azumi. Domin ga azumi dai muna nan yana ce mana salamu alaikum. Wasu na nan shekaru da dama ba su rama azumin ba, wasu kuma suna nan suna tangar-tangar da shi. Muna son mu sani wa ke rama azumi, kuma me yasa ake rama azumi? To, malama.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر. Ne mana sallama ta Islama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina godiya kwarai, Hajiya Malama Gimbiya kuma takwarata Hafsa.
Babban magana, suna da yawa.
Allah kiyaye mini ke. Alhamdulillah, batun azumi kamar yadda kika ce yana nan yana hararo mu. Domin muna nan muna hange wata mai albarka, kuma kika tambaya cewa azumi na Ramadana ko kuwa azumi su wa ya kamata su biya ko su ranka azumi. Su wane ne ya cancanci rankon azumi bisa kansu? To, alhamdulillahi rabbil alamin. Muna gode ma Allah buwayi gagara misali, wanda yake shi ne mahaliccinmu, mahaliccin komai da komai, wanda yake in ba don shi ba, da albarkan Nabiyun Rahma Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ba a same mu ba. Muna gode ma Allah, muna daɗa salati da sallama zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Azumi dai farilla ne, wa hasatan azumin Ramadan, kamar yadda Allah ya jefa mana shi aya a cikin Alkur'ani da yake ce mana ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ce mana ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ce wa azumi dai, ya ku waɗanda suka yi imani, an wajabta azumi a kanku. Wace azumi? Azumin Ramadana. Kamar yadda aka wajabta azumin nan akan waɗanda suka riga suka gabace ku. La'allakum tattaqun, tabbas ko la'alla azumin nan ya bari tsoron Allah ya tabbata a zukatanku. To alhamdulillah, da Allah ya faɗi mana azumin, she muna dubin azumin nan za a yi mana shi ne shekara gaba ɗaya ne ko dai watanni ne masu yawa, cikin wata 12 za a raba biyu ne shida, ko a'a cikin kashi hudun nan za a raba a ce muna wata 3 ne? Shi Allah ya ce mana a'a, ayyaman ma'dudat, ko kwanuka ne waɗanda suke lissafaffu ƙidayayyu. Ƙidayayyun nan shi ce faman kana minkum maridan, wanda duk cikin ku ya zamto bai da lafiya yana jinya, ce fa'iddatun min ayyamin ukhra, ya jingina ranakun jinyan da yake, kwanakin da yake bai da lafiyan nan, ya ƙirga su, ya jingina su, ya ajiye su daban. Au ala safarin, ko kuwa ya ɗauko niyyan tafiya ne, ya kama tafiya zai yi, to tun da ya san zai yi tafiya a gobe, to goben nan shi ma har ila yau ya ajiye azumi har ya kai inda zai kai, adadin zamantakewan da zai yi, an sawwaƙe mai azumi. To wannan shi ya ce shi ma in ya jingina azumin ba an yafe mai azumin ba, shi ma in ya samu natsuwa cikin zaman shi, shi ma ya yi me zai biya bashin azumi. To walillahi alhamdu, Hajiya, kin ce waɗanda za su ranka azumi su wane ne? Cikinsu mun fara cewa matafiya, mun fara cewa majinyata waɗanda ba su da lafiya, sa'annan muka ce waɗanda suke matafiya. Sa'annan bayan matafiya, Akwai waɗanda yake azumi ranko na kansu, don da zaran yaro ko yariya ya balaga ko ta balaga, ta isa shekarun da yake ta fara balaga ya zo bisa kanta ko ya fara balaga ya zo bisa kanshi, azumi ya zama wajibi in ya sha ko in ta sha ta ranka azumi. Ɗaya kenan. Sa'annan kuma wani lokaci ne balagan ɗiya mace da za ta ranka azumi? Lokacin dai da zaran ta ga jini na al'ada. Jama'a ku mana gafara, karatu muke. Jini na al'ada, da zaran ta fara ganin jini na al'ada, to azumi ya zama wajibi bisa kanta. Shi kuma namiji da zaran ya yi mafalki, shi ma azumi ya zama mai wajibi bisa kanshi. To mun iya mun ɗauko azumi domin ɗa ko ‘ya ta iya ‘yar shekara 7, ‘yar shekara 6, ɗan shekara 7, 6, ɗan shekara 10 ma mu ɗauka, ko ‘yar shekara 10. In mai shi na azumi, matukan bai balaga ba, azumin da yake nan ba wajibi ne bisa kanshi ba. Ita kuma ba wajibi ne bisa kanta ba, domin me? Balaga bai hau mata ba. Tun da bata balaga ba, shi yasa babu me, babu azumi, bai zama tilas a kanta ba. Amma sai dai me, ana horonta domin ta saba, ana horon shi domin ya saba yin azumi. To da zaran mai shi an samu ya yi azumin nan ya kai kaman guda 10, wannan dai azumi yake yi dai na me, na wanda yake Koyon azumi.
koyo.
To shi yanda yasa tunda koyon azumin yake yi a wannan lokaci, bai zama tilas bisa kanshi ba. Ita kuma koyo take, bai zama tilas bisa kanta ba. An share azumi guda 10, ko kuwa a'a, mai shin ma in yayi yau ya huta, gobe jibi ya ɗauka, sai aka samu mai shi ya samu kaman azumi watan nan an samu kaman 10 ma, yanzu zai soma azumi, yanzu za ta soma azumi. To azumi ba wajibi bisa kanta ba ne. Tana cikin an samu 10 nan ko an samu 10 nan, she gashi balaga ya iso mai, ya yi mafalki. She ga ta ita kuma balaga ya zo mata, ta yi me? Ta ga al'ada, ta ga jini. To a yayin 10n da ya shuɗe ba a rubuta ta cikin nan ba, wannan babu bashi bisa kanta. Shi ma 10n da ya shuɗe ba a rubuta bisa kanshi na alƙalami na kanshi nan ba, shi ma azumin bai wajaba, wannan ranko ba shi kan shi. In an yi me, sai wannan sauran 20 ko 19, da zaran mai shi ya yi mafalki, mu ɗauka da rana ne, sai Allah ganin damansa ya kwanta yaro ya yi mafalki. Wanga lokacin kuma muna cikin azumi. To a wannan ranan azumin nan, wannan ranan bai ranka azumi, domin mun kai me, mun ci rabi. To mun ci rabin nan, lokacin da ya mafalkin nan nashi ne, she ya kame. In bai yi azumi ba, she ya kame. Ita kuma in ta yi haila ne, to a wanga yinin da ta yi hailan nan, to ta tabbatar kamar mun shiga cikin lokacin da ta balaga. Hailan nan in ya ƙare, za a lissafa kwanukan da ta yi hailan nan, ta shigo cikin balaga, to ta biya bashin waɗannan kwanuka. Sa'annan shi kuma in ya menene, gari ya waye, in ya tashi, shi ma da shi za a fara azumi. Wannan azumi da aka wuce wurin 10 nan duka ya riga ya me, ya wuce bisa kanshi. To sai ya dace ya balagan, sai gashi ba lafiya, bai jin daɗi. To kin ga yanzu ba ɗora ya azumin ba, amma me, yana cikin waɗanda yake man kana minkum maridan, wanda cikin ku bai jin daɗi, bai da lafiya, fa'iddatun min ayyamin ukhar. Sauran kwanakin nan da bai iya yi cikin bai da lafiyan nan, to a lissafa wannan, wannan ya hau kan shi, doka ya zo kan shi. Ita kuma hailan ga da ta soma yi, ita ma doka ya zo kanta. Da ta ƙare al'adan nan, ya kamata me, ta ci gaba da ita za a fara azumi. Shi kuma in ya samu lafiya, da shi za a yi azumi. In ta kare biyan, in ta kare azumin nan, in shi ma aka kare azumin nan bayan wannan lokaci, ya biya bashin azumin da ya zazzaɓi bisa kai, ta biya bashin da ta yi al'adan nan bisa kai. To kin ga mun samu wannan. To wani shekaru yariya mace za ta fara al'ada? To shine matsalan. Wani shekarun za ta biya bashin? Domin akwai wasu iyaye suna iya su yi me, su karya hanzarin yara. Me shin ya isa ya biya bashin azumi, ya ranka azumi, amma sai a karya hanzarin yaro.
Ko a karya hanzarin yariya saboda me? Ta ji daɗi, ta yi rayuwanta. Ce yariya ce, mu ɗauka yariya ta samu shekara 12, shi jini ya zo mata. To itan nan ta balaga kenan. Kuma dole in ta sha azumi, ta biya bashin azumi. Shi kuma in ɗan shekara 15 ne, 16 ne, ya yi mafalki, to shi ma me, rankon azumi ya zama tilas bisa kanshi. Mun samu biyu kenan. Sa'an nan kuma a'a, mutum ne waɗanda aka ɗibiya musu rankon azumi, domin akwai wasu ababen da aka fito muna da su ana bayani. Akwai abin ko da yana nan ya kamata a yi me, a saya mana kaɗan, saboda ka mu samu jin daɗi, mu yi me, mu relax, mu zauna ɗauki wannan abu mu lafa, lafa da shi. Shi ne me, sai aka ce muna in mace na da ciki, ita kuma kin gani an ɗauke mata, in ba ta iya ta yi azumi da cikin, yana kama ta ta ɗauki azumi, cikas na zuwa. Ta zo ba ta da ƙarfin jikinta, babu lafiya, ba ma ƙarfin ba, lafiyan ma ne, amma ba ta yi azumin ba, alhamdulillahi. To kin ga ita kuma an ɗauke mata azumin nan, ita ma fa'iddatu min ayyamin uhar ne, ta lissafa ta aje azumi, in ya so ta yi ta cin abinci, amma ta ɓoye. Domin akwai wasu sai ki ga sun fito cikin watan azumi, a ni ban yi azumi ba, cikin jama'a sai ki ga mai shi na cin abinci. Wannan kin karya ma kanki mutunci, kin zudda kanki mutunci. Ɓoye gida ko ki shiga wani ɗaki ki ɓoye, ki mai ki laɓe kina cin abinci, ba daidai ne ki sai da kanki waje ba. A'a, ko kuwa a'a, bayan haka ta haihu ne, bayan ta haihu she zamana ba ta iya, in ba ta ci abinci ba ta iya ta shayar da yaro ko yariya. Yaron yana yawan mai haɗama ne, ko yariyan mai haɗama ne, mai yawan cin abinci ne. Shi ko da yaushe yaron ko yariyan yana janta ko tana janta. To a lokacin in dai ta san ta yi azumin nan ya zame mata fitina ita ƙashin kanta, ba batun yariya ake yi ba. Sai ka je jama'a na cewa saboda yariya. Kan yariya ko yaro da kike shayarwa ya zo duniya, Allah ya yi riga ya yi mai, ya taltala abincin da mai shi zai ci a ƙirjinki, a cikin jikinki. Domin a lokacin da babu ta ko ba yariyan, lokacin kina jinin haila, a yayin da aka ɗauki cikin yariyan sai Allah ya juyar da jinin, ya sake lamarin, sai ya koma miki da shi ruwan nono. Ruwan nononki in cikin sanyi ne ya zama mai zafi, in cikin zafi ne ya zama mai sanyi, kina shayar da yaro. Ashe abincin da yaron da zai cin nan ba wurin keke ba, wurin Allah. Yasa in ke nauyinki ne ba za ki iya ki azumin ba, ke ma fa iddatu min ayyami uhar, ke ma ki jinginar da azumi. Amma sai ana ce mana tun da yayi hakan ga ta iya ta ciyar. Kin gani, shi aka bari gwiwar mu yayi sanyi dangane da maƙiwyata, dangane da waɗanda ibadan bai shige jikinsu ba. Shi yasa she ta ajiye kan tunda malam ya ce ko malama ta ce na iya ciyar, shi yasa she ta relax.
na iya
In ma an kare ba biyan azumi, ko da ta iya ta yi azumi, shi ai malam ya ce an iya a ciyar, kuma na iya, ta iya ta yi, amma an ce an iya ciyar, mai shayarwa ta iya ta ciyar, mai ciki ta iya ta ciyar. Mun ga da dama suna ciyarwa, suna azumi kuma suna shayarwa, ba abin da ya same su. Da dama da Cikin watan maran da za ta je mai haihuwa da azumi bakinta, ta je kuma ta haifu lafiya lau, sai wurin haihuwan ma za ta karya azumi.
Wasu ma da cikin ma.
To mana sai yanzu ana muna bayanatin cewa mun iya mu ciyar, mu ciyar, mu ciyar. Na biyu cikin mu ciyar, ajiya, sai aka zo ana cewa in ba ta da ikon ciyarwa ma, wai me an ɗauke mata.
Sai ta futa gaba ɗaya kenan.
Kin gani? An ɗauke mata kata biya bashin azumi, kata kuma ciyar. Alhalin ku mana gafara, ba ta da ikon ciyarwan, amma duk abin da za ta fita ta ƙyalla waje, ta siyo, ta zo ta aji. Ko menene aka ce kaza ne, Tana da kuɗin shin da za ta sai abin nan ta zo ta aje, amma sai ta ji wan ban da ikon ciyarwa. Yasa malam ko malama an ce in baka da iko ma wai me an ɗauke maka. Haba wa aljannan ai ba lafiya bane, Hajiya Hafsa. Samun shi fashe da shirin gaske.
Sosai ma.
Kuma she kayi aiki za a saka maka, she kayi aiki za a biya maka. Shi sa in ya zo hakan ga wa'anga mai shayarwan da ita mai cikin, ayyamu ilal ayyam, cikin nan ta haife shi. In ta haifi ɗan nan ko ɗiyan nan ko ‘ya'yan nan, domin yana zuwa tagwayen ma. In ta haife su, za ta saura duƙufa ne tana shayar da yaron nan har shekaru. Mu duba fa.
Amma akwai wasu she ki ji suna da ciki da sun haifu kuma suna shayarwa kuma she ki ga wai ciki ya zo, don akwai tambayan da aka yi min haka.
Madalla, wannan kuma yana nan. To ita mai iya ta shayar ana nan ɗan bayan ta yaye kuma ɗan shekara gaba ta samu sabon ciki ya zo mata. Kin ga wannan ko kuwa a'a, tana cikin shayarwan nan wata 6 nan gaba ko wata 3. Mu ɗauka dai wata 6, yaro na iya cin abinci. Komi ana iya bashi. To sai ta yi ƙarfin hali a cikin wannan lokacin sai ta fara mai biyan bashin azuminta a hankali. Kuma lokacin da aka ce za ta biya bashin nan, ba za ta ranka shi ne, za ta jera shi ne gaba ɗaya kamar yadda aka yi watan Ramadana ba. Ta iya ta yi uku, huɗu, biyar, ta huta. Ta yi, ta huta, ta yi, ta huta. Kafin watan azumi mai zuwa ya kai, ta ranka azuminta ta ƙare. Ɗaya kenan. Ita mai cikin ga, sai yanzu ta haihu. Bayan ta haihu, watanni ɗan guda 3, 4, sai ta ga kuma ga alaman ciki, kuma ba ta da ƙarfi. Ita wadda ba ta da ƙarfin iyawa da ita ake, sai kuma ba ƙarfi ga kuma shayarwa. Kin ga ga wancan ba ta biya ba, ga wanga kuma ya zo ya haye bisa kanta, ga shayarwan da za ta yi, ya zama biyu. In an jera haka ya kama biyu, uku, to yanzu ne ya zama dole ad-darurat tubihul mahzurat. Yanzu ya zama dalura ya kai za ta ciyar. Don ran ba hannunmu yake ba. Lalura ya kai za ta yi me, za ta ciyar. A lokacin saboda me ta haifi wanga, tana da cikin, tana shayarwan ba a kai komi ba, she kuma ga ciki, she ga sabon azumi kuma ya zo. Sabon shekara ya ƙaru, biyu kenan, shekara 2. Ajiya she aka sake wani kuma, she kuma ya zo, uku kenan. Kin gani, a lokacin kila in za ta ce ta biya bashi ne ya zama mata cikas, ya zama mata damuwa. To nan ne aka rangwamta mata. Wasu malumman ma ba su ce a ciyar ba. Wasu malumman sun ce har wa yau tana da rai. Har wa yau tana da rai. Shi yasa ta iya ta ciyar, walillahi alhamdu. Ita kuma mai shayarwan ga ita kuma irinta ne hakan ɗin ne, don ita da mai cikin suna tafiya tare. Ita kuma in ya zame mata haka, ita kuma haka me ta iya ta yi me ta ciyar, ba ta rankawa. Akwai waɗanda kuma cikin rayuwa, kamar misali mai diabetes. Su waɗannan su kuma suna nan. Amma akwai wanda ke da diabetes sai ta je hospital. Doctor ya duba ta, ƙarshe she ce, "Ah, abin ya je ƙasa ba yanda ya sani ba." Sai ta ce ta try ne tana azumi. Azumi take yi. She Allah ya taimake ta ta wurin me? Ta wurin she Allah ya bari abin lamari ya je ƙasa. To, domin me?
Ga masu ulcer.
Ga Hajiya, masu ulcer dai ƙyale su.
Shi azumi ya gabato, ulcer ke tashi.
Wali kulli da'in dawa, kowane cuta Hajiya yana da maganin shi.
Babu shakka.
Kafin Allah ya saukar da cuta sai ya yi maganin shi ya aji. Yau walillahi alhamdu wan ni'ma. Malumma, doctors sun fito ana ƙoƙari yanda ake mana jinya kuma ana dacewa. To, walillahi alhamdu, mai diabetes ta iya a bata magani a day, rana ɗaya ta sha shi sau uku, da safe, da rana, da maraice. Da safe ta sha, da rana ta sha, da maraice ta sha. Shi ya zamana na ranan ma ya fi zama me, ya fi zama a'ala, important bisa kanta ma da na safen da na maraicen. Sai aka ce Na ranan nan cikin shi ne ma jinyan ainihin yake. Shi sa ta dakatar da azuminta. Ciyarwa ita ma bai zo kanta ba tukunna. Tunda ana jinya, ana fatan lafiya ya zo. Kin ji, Hajiya Hafsa? Ana fatan lafiya ya zo wurin nan, ba ana fatan a saura da cuta ba ne. A saura ana ba a samun lafiya, shi yasa a yi ta ciyarwa. Ya bari yanzu Hajiya, menene jin daɗi ya mana yawa ta harkatul ibadatin mu. Kowa na abin da ya ga dama. Ashe ba daidai ba ne. Wai in za ka yi abu, ka yi shi tsakaninka da Allah.
Haka nan ne.
To shi sa lokacin da take aka ce da ranan nan, na ranan shi aka ce wai wannan ya zama shine important.
Matsala.
To wannan shi yasa saboda shi cikin watan azumin nan kuma tana shan na rana, to sai ta dakatar da azuminta. In ta dace da doktan da ya ce mata kamar wai na ranan nan shine mai ƙarfi, domin akwai masu kiyayyar musulunci. Akwai masu yi ma musulunci zagon ƙasa. Shi yasa in ta tabbatar wannan ba ɗan zagon ƙasa ba ne, masoyin yana faɗi ne, mai aiki ne tsakanin shi da Allah. To a lokacin an ɗauki maganar shi na a yi aiki da shi, ba ta yin azumi. Hajiya, shi yasa in Allah ya sa aka gama azumin nan, ta biya bashin, lafiya zo, ta biya bashin azuminta. In dai ba doktan ya ce mata, ai ciwon da kike yin ga lafiya dai, in kika fara kina azumin nan, in kika yi wasa kika bar shan maganin ga, kika yi azumin ba, gaba ma ba ki samun lafiya o. Gaba ba ki samun lafiya. To an ce gaba ba ki samun lafiya, to yanzu ne ciyarwa ya zama kanta. Don doktan ya ce gaba ma ba a samun lafiya domin abin ya shige ta. Amma me shi doktan ma shi ya faɗi. Amma shi wa ke jinya?
Allah.
Shi Allah ke jinya. Hajiya, na tuna wata boyar Allah. Ta yi rayuwa, ta shigo musulunci ne. Da ta shigo musulunci, shi Allah ya mata ibtila'i, jarrabawa. Ta yi ciwo, Hajiya, ya kai al'adanta in ta ya fara kamar dai an yi yanka ne yana gudu. Jinya ya zama aiki. An kai fama, aka yi fama, aka yi fama. Ga ta da son ibada. Yanzu yanda ciwon ne ya shige ta, she me azumin ya riga ya zama ba ta iyawa.
Wayyo.
Har aka zo Allah ya gwada yadda za a yi jinya, aka yi jinya. Yanzu ita ba abin da ya dame ta, she batun azumi.
Allahu akbar.
Azumi na ya zan yi da shi? Azumin ki ba damuwa. Ciyarwa, ita ciyarwa. Tunda ba ki iya ki, yanda lamarin ki ke tafiya nan, in za ki, domin ta taka, Hajiya, nan da can kaɗan sai ta zauna.
Wayyo.
Hocinta bari a ciyar, ta kuma ciyar boyar Allah ga. Bayan ta ciyar ana nan ayyamu ilal ayyamu, shi aka mata jinya. Shi Allah ya kawo mata sauƙi. Da ta ka samu sauƙi, she ta komo, ta ce ciyarwan da na yi na azumin da na yi ciwon nan, ina so da kuma in ranka azumi.
Allahu akbar.
Ki ranka azumi wai eh. Ciyarwan nan ya tsaya madadin rankon da zaki. Shi ta ce hankali na bai kwanta ba.
Kwanta ba, wayyo.
In ba na yi azumin, In ba na yi azumin ba, hankali na bai kwanciya.
ya shige ta.
To bismillah. Ana miki gudun fa yanda dokta ya yi maganan ga. Ta ce dokta ya faɗi, amma Allah shi ke da
warkarwa. Allahu akbar.
Hajiya, shi boyar Allah ta soma azumi. Ana mata kukan kake, shi ta soma azumi. Tana azumin, tana azumin, da ta samu kwana 5. Azumin ga be, ta ce bai taɓa ko ina na ba. Hajiya, kan kai ki nisa. Da ta kama azumin, she da ta kare wata ɗaya.
Allahu akbar.
Da ta ƙare wata ɗaya, she ta ce zan huta. Huta. Huta, hutun ma she ta huta shi Asabar da Lahadi. Litinin she ta kuma tashi da azumi. She da kuma ta kai wata ɗaya cur. Bar azumin ga ki huta, ta ce in na yi ma ina samun wani ƙarfi kuma ciki.
Allahu akbar.
She ta kuma ƙara azumin. Da ta kare, she ta huta kwana 2.
Ta kuma ɗora sa azumi. Aji haka ta yi azumin nan har ta biya azumin nan ta kare. Shi na ce, to gashi kin je kin yi ciyarwa. Shi ta ce alhamdulillah, ya zama sadaka.
Allahu akbar.
Aji Hafsa, ina ga miki har yau tana raye.
Allahu akbar.
Da ta kare azumin nan, bayan da ta kare azumin kuma, she ta ce zan yi ma Allah na godiya.
Godiya. Wata 3 kenan ta yi
Wata 3, ta ce zan yi mai godiya da irin bani lafiyan da ya bani iko da iya na azumi 3 ga.
Allahu akbar.
Ta yi kwana 3 ta kara. Ajiya, da shi nake son boyar Allah na har ila yau.
Allahu akbar.
Kuma tana dage kan addinin ta, bata bari ba.
Allahu akbar.
To she kai ko ke ki ce ai mu cikin musulunci aka haife mu. Kakana ne limamin duniyan gaba ɗaya. Amma me shi ana wasa da addini, ibada. Ana wasa da ibada. Ashe ya kamaci me mu tashi mu tsaya mu yi ibadan mu.
Ya kamaci mu tashi mu yi ibadan mu, da haka za mu je hutu, idan mun dawo sai mu ci gaba. Barkanmu da sake dawowa nan gida na Hijira TV akan shirin nan na Mace ta Gari. Muna tare da malamanmu Malama Hafsa Mai Nasara. Muna magana ne game da batun ramako na azumi, game da yanda wasu ke wasa da shi. Malama, kin yi bayani da yawa.
Na'am.
Akwai wani da ya yi min wani tambaya. Wai shi irin suna tafiya, shi watakila cikin daji motansu ya lallace, suka yi kamar sati 2. Shi ba su iya sun yi azumin ba. To da suka dawo kuma har shekara shan azumin, wai sun ciyar. Shi kenan da ya ciyar shi kenan, domin da ya min tambaya na ce, ka ce ka yi mota ya lallace.
Ba kai ka lallace ba.
Kuma ga lafiya, kuma kai ka ciyar da azumin, shi ya dace ya ciyar kai ya rama azumi, ga kuma kai namiji.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi alhamdu. To kin ga abin da muke faɗin kenan. A ciyar, a ciyar, a ciyar, a ciyar. Shi yasa she bari. To tun da haka ne bari mu ɗauki wani mai plan mu shige da shi ciki.
Kamar yadda yanzu ake sallan zaune.
Madalla, bari mu yi dabara mu laɓa da shi ta wurin in ya so mu duba. Malam da ya wannan magana ko bawan Allah. Allah da kanshi cikin hadisul kudusi yana ce mana asawmu li wa ana alladhi ajzi bihi. Azumi nawa ne, nawa ne ni Allah, kuma ni nawa ni ne mai sakan yama wanda ya azumi. Duk wanda ya azumi ni ne mai saka mai. Kuma mutum ya lura da azumin ga, ka lura da lafiyan kanka in kana azumi. To ba dai dogon magana ba, shi da ya ce wasu sun kai sati 2 daji motarsu ya ɓata. Shi suna zaune dajin, kura dai bai ɗauke su ba, zaki kuma bai ɗauke su ba. Walillahi alhamdu, ai she su waiwayo dajin nan da suka zauna, ya kamata su jinjina ma Allah ta wannan wuri. Tunda ya iya ya kiyaye su, duk dawa kan dawa da ke cikin dabbobin dawa da ke cikin daji ba wanda ya taɓa su. Mana ya isa in suka zo su ranka.
Ba ranko ma ku yi
sai godiya ga Allah. Amma she ce maka na farilla, she ka ce wai mun yi sati 2, shi yasa su sun ciyar, ciyarwanku bai yi ba. Su biya bashin azumi, Allah na bin su bashin, in kuma sun mutu ma ana bin su bashin azumi. Shi yasa ya kamata ta wurin mu sa hankali. Domin ya ce mari da ala safar, kada ke kan tafiya. Zamanin da aka yi tafiya, dubi tafiyan da Annabi ya yi fita Makka zuwa Madina fa. Ba da mota ya tafi ba.
Na.
Kuma dubi irin dajin, dubi tuddan, dubi nisan wurin.
Ba yanzu ba ka tako daga Arfa zuwa Muzdalifa ba, ai ba wasa ba.
Mana, duba aikin da Annabi ya yi. In ka je ka lura da wannan aiki da Annabi, ba don ba ka san lokacin da za ka yi hawaye ba.
Haka nan ne.
Ba abin da babu shi cikin dajin nan. Amma me ya yi haka kuma yana tahiyan nan kuma yana aikin Allah.
Haka nan ne.
Har ya zo ya shigo cikin garin shi, yana kai Madina ma bai kai cikin gari ba, she da ya tsaya yayi me, she da ya tsaya yayi ma Allah tukuicin godiya. Ya gina masallaci na Kuba, ko ba haka aka yi ba?
She da Annabi ya wannan tukun ya yi kokari sannu sannu ya shigo cikin Madina. To shi da aka ce ma wai ko me ya shi an yafe mai, yana cikin sarauta. She kai ka tako cikin daji kamar nan da can ka ce wa wani ka bar azumi sati 2. Don Allah malam ya yi haƙuri ya biya bashin ciyarwan bai yi ba.
Malama, game da yaranmu da kika ɗauko batun balaga, yawanci yara sun balaga suna zuwa school. Wani school sun ba bari suna ibada, sallah ma ba su yi, balle ma su yi azumin. Wani school sun kuma ana bari suna ibada. Amma yaran nan suna zuwa gida wasu da ramakon azumin a kansu. Iyaye ba su tambayansu, shin kun yi azumi? Nawa ya saura da za ku rama? Shi yasa wa'annan yaran suna da laifi, ko laifin ga iyaye ne, da maza da mata. Don yariya mace dai al'ada ya iya kama ta. Wasu kuma irin ma'amala da yaran da ba musulmai ba, sai ki ga ba ibada wurin. Balle ma a ce za a yi azumi. Sannan mu muna da ma makaranti ne nan Ghana ma da suke hana ma yaran ma ibada, balle ma su yi azumi.
Alhamdulillah, ɗiya mace dai in ta riga ta balaga, azumi bai da wani ya faɗi kanta. Shi kuma ya riga ya balaga, azumi bai da ya faɗi bisa kan shi. To Annabi dai sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wai mu nemi ilimin addini, mu nemi sanin hanyar zuwa ga Allah tafarkin addini, sa'an nan mu nemi kuma na zamani. Shine mai na boko. Walillahi alhamdu wan ni'ma. Da ya ce mu yi haka, menene yin namu na boko? Saboda duk ta inda za a shiga da kai, ka iya ka fidda kanka. Ka iya ka fidda kanka cikin na nasariya. Ashe, inda ya ce muna, bai ce muna mu shiga domin mu bar addininmu ba. Mu shiga, shiganmu kuma mu ƙarfafa ma waɗanda ba su yi ma su ma su shiga addininmu. Akwai yaranmu da dama da yake an kula da su tun gida suna ibada, suka je boarding, ajiya ba su fito boarding zalla ba, shaida suka samu waɗanda suka jawo, suka biyo su, su ma suka kama addinin Musulunci. Mun same su da dama. Kuma suna boarding kamar yadda muke magana ga, kuma suna azumi. Mun same su haka da dama. To, dewa kuma, dewa. She ka ji an ce suna zuwa school nan, ko da yake suna zuwa school, suna azumi, she ki ga teachers ko headmasters sun gwada cewa wa a yi me? Su kawo feeding fees su. Ya kamata su biya, ko da suna azumi. Suna azumi amma sun biya. Wanga magana ya kamata malummanmu na Islama su ma su tashi su tsaya bisa kai. Su tashi su tsaya bisa kai.
Ya, to alhamdulillah, sabon shugaban kasanmu nan da muka samu, John Dramani Mahama, ina ji ya ɗauko magana game da batun a ba kowa 'yancin ibada da wasu abubuwa bai kamata a takura. Shi yasa watakila maganan nan da kika yi ya taimaka mana in je an je nesa.
Masha Allah. To ya kamata a tashi a tsaya bisa kan wannan. Domin mu musulmi ne. Rukunan da Annabi ya ce muna guda biyan ne. Da ɗaya in ya fita cikinka kai musulmi, ka yi me? Ka karkace, ka yi ridda. Banda kalimatul ikhlas, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, al-awwal kenan. Athani, na biyu, al-iqamus salat, tsayar da sallah. Wajibi ne da mutum ya ce la ilaha illallah, wajibi sallah ya zama wajibi. Kan la ilaha illallah ma ya gwada mana idan mutum ya balaga ya kamata mai tashihu imani, imanin nan ke kyautata mai imanin, bi ma'ana ya kara maimaita la ilaha illallah nan don ya karfafa. A bari kai uba zauna da ɗanka, yau ka shigo kaza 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 kaza, kamar yadda in wanda yake ba musulmi bai shigo musulunci ake gwada mai hanyoyi na musulunci, haka ɗiyanmu da sun balaga gwada musu. Kin ga la ilaha illallah, as-salat, الثالث, ita'u zakat, ba da zakka ko da mutum bai da kuɗi. In musulmi ne ya kamata me a gwada mai training shi, me za a ba wani kayayyaki ake fidda zakka cikin su, a gwada mai. Na hudu, Saumu Ramadan ko azumin Ramadan da muke fuskantan ga, ya kamata a bari mutum ya sani yana cikin rukunan musulunci. Na biyar, hajju baitullahil haram, nufin ɗakin Allah mai alfarma. To wannan abu hajjin nan sai a gwada ma mutum ga matsayin shi, zakkan ga yanda yake. In an ka komo azumi da ake wasa da shinga, a ƙarfafa mutum bisa kan azumi. To shi yasa yaranmu, iyayen da ke tare da su, Hajiya, ba azumin ba, yaranmu tun da ba a training su kan ibada, su san abin da suke ciki na me na hanyar iyayensu da suka fito ba, dole abin da zai kasance da mu kenan. Dole mai shin yatte ya zauna bai azumi. Amma wanda ya samu tarbiyyan wannan, ko ya aka yi da shi daga wurin school, ya wuce da ibadan shi.
Amma akwai schools da ke tada yara ma lokaci suke ba su, kin ga lokaci ya kai da suka san suna ibada. Da rana lunch nan ba su. Suna ajiyewa, don na san schools, ban son kira sunan schools.
Allahu akbar.
Suna ajiye musu. Shi yasa in ya kai lokacin buɗe baki, sai su bari su 'ya'yan musulman su zo su yi buɗe baki.
Allahu akbar.
Sai kuma su bari da asuba, sun san abincin da da ci da safe, su ana iya yi musu a bar musu da asuba.
Allahu akbar. Allahu akbar. To kin gani, waɗannan sun san me suna relate da waɗanda suke musulmai. Kuma su waɗannan mutane suna zama suna sauraren abin da yake damuwan musulmai. Kun sun san kuma Suna tare da haka.
gwamnati ne.
Kuma sun san yaran da ke cikin sunan yaran musulmai sun yi yawa ciki. In suka yi wasa, yaran an ka cire su, su sun yi hasara.
Haka nan ne.
Shi yasa gwamma su ba su hakkinsu. Gwamma a ba da hakki. Wasu kuma ko yaya an kai, tun da ƙiyayyen musuluncin najiya yana zuciyansu, sun hana su yin azumi.
Sosai ma.
To in ku iyaye kun lura da wannan wurin da yaran mu ke ɗaukan ilimi, ana hana su ibada, to a cire yara.
To ai akwai schools ma da in ka je sai ke in sunan mai shi Maryam, sai dai ka use Mary. Saratu sai a ce Sarah.
Sarah. Yakubu a ce Jacob. Yayi, yayi. To ashe tun da wuri, tun da mun gane maƙiya musulunci ne, ai me, she mu ma mu gwada musu, mu ma musuluncin na namu ba mu wasa da shi. Mu jawo yaranmu. Domin me ya kawo haka? Yau Hajiya in kika lura, musulmi da yawa mun sa wasanni, she bari yaranmu ba su san kiman addininsu ba.
Babu shakka.
Domin me? In ya kai ran Asabar, kina cikin unguwanninmu da dama, she ki ga yaran musulmai na nan na yawo suna guje-guje.
Ba zuwa makaranta.
Ba zuwa makaranta. Ran Lahadi haka. Amma in ya kai ran Litini, iyaye mata suna fight yaran nan, ba ki zuwa school, ba ka zuwa, wallahi in baki fita har da ma rantsuwa ke ƙara ba, hankalinki ya tashi.
Kuma bagin da yaro ke aza, nauyin bagin ya fi na makarantar ma da dashi da shi.
Ɗan jinjiri ma, duba kayan da ake sa ma ɗan jinjiri cikin bagin ma, ta goya shi. Wannan wuri kuma mu kuma malummanmu na Islama ya kamata su komo baya. Don ki duba, su sun buɗe nursery fa, yara kanana. Na ga inda ma ake karɓan yaro da zaran an yi 40. Suka ce tun 40 days sun karɓi yara, yaronka har me shi ya kai shekarun da suka aza. Me za a koya ma yaron nan?
Wani irin tarbiyya?
Wani tarbiyya za a fara tarbiyyantar da shi? To mu namun ma na Islama, in an ɗauko yariyan shekara 4, yaron shekara 4 aka kawo, sai ka ji wai yaran na da damuwa, a koma da su gida, in suka samu shekara 7 a kawo su. To da muke faɗin nan, me muka gani? In Annabi ya ce, "Muru abna'akum bis salati li sab'in," a hore su da sallah shekaru 7, wadribuhunna alaiha li ashr, a musu duka kan barin sallah in sun samu shekara 10. To she mu ba mu karɓe su ba a lokacin da suke shekara 4. Shekara 4 yanzu shine shekara 10 da Annabi ya faɗin nan.
Sosai ma.
Don kwakwalwan yaro yanzu ya
Oh, wani na nan ma bai kai shekara 4n ba ma, kwakwalwar shi ya
Madalla. Madalla.
Malama, game da batun abin nan al'ada, Watakila mutum ne tana al'adanta sai dab da shan ruwa. Ya, ko mutum tana azumi, she dab da shan ruwa she ga jinin ya zo.
Allahu akbar. Kin ga maganan ga dangerous kenan, dab da shan ruwa. In dai ya kama an sha ruwan ne, azumin ta yayi. Ya kai lokacin mu ɗauka sauran minti 2. Minti 2 aka ce saura ya kai ranan ya faɗi ya cika buɗe bakin, to azumin ya lalace, ta biya.
Babban magana.
Haka kuma za ta tashi lokacin da za ta farka wurin sahur. Da ta tashi lokacin sahur, saura minti 2, menene, alfijiri ya keto kai, malam ma ya ce sauran harara, sauran kamar mu ce minti 1 a ce alfijiri ya hudo. She ta ga alaman babu me, ta yi me, ta yi clear. To a lokacin nan me ya kamata? A take ta yi niyyar azuminta.
Ta ci gaba da
Ta ci gaba da azumi. Ko da alfijiri ya hudo, gari ya waye, ta je ta yi wanka, azumin tan kuma ya yi. Haka shin kuma buɗan bakin shi ma hakan ɗin yake tafiya. To shi yasa Hajiya, kamar maganan da kika faɗi wurin maganan yaranmu da batun school nan, laifuffukan da yawa galibi ya fito wurin iyaye. In yaran na zuwa school, in suka komo school, ina lura da yawa, muna lura da yawa mu kanmu da kanmu. In yariya ta komo school, kin ga sallan ba a cika, wasu ba su cika damuwa da kin yi sallah. To, zo ki ɗauki abincin ki ki ci. In kika ci ga kaza ki yi. Sallan nan fa
Ba
ba a tambaya ba. Kin ga wadda take mai wasanni da ibada ne, to ai dama gaba ɗaya kenan. Dama gaba ɗaya kenan. Ina tune da wata umman mu shekaran jiya jiyan ga ana makaranta, yaro ya fito wurin ƙarfe 9 a jasa, 9 da minti 10, ban mantawa.
Dare.
Da safe ya zo ya tsaya, Allahu akbar, sallah. Ina kallon ikon Allah. Umman nan, in kika ga yanda zuciyanta ke tukuburi yana hauka, ban taɓa ganin ɓacin ranta kamar wannan rana ba. Ta ce, war haka kai ɗan musulmi kake zuwa ka yi sallah? War haka kuna kwance an ƙyale ku kuna jin daɗin ku, abin da kuka ga dama shi kuke yi. Shi wasu suka ce to iyayensu ma ba su damu da sallan ba.
Ai shi.
Eh, kuma gaskiya ne. Dole in uwaye sun damu da sallah, wajibi yaro ya tashi shi ma lokaci ya yi cire lokaci. To wanga abin kenan, shan azumi ya kai, she ki gansu ba dama, Hajiya Hafsa.
Malama, akwai, ai na taɓa koyarwa wani school, Darul Hadis.
Sosai.
She ya zamana an yi azumi, bayan azumi yara matasan da ke ciki, yaran matan. Sai na tara su duka. Sai na ajiye su, na tambaye su, kin fara al'ada, kin yi al'ada, azumi nawa kika sha, azumi nawa? Da kowa ya koro min, na ce to kun sani ne, yanzu ni da ku ɗaya ne fa.
Allahu akbar.
Na ce ni da ku mun zama ɗaya.
Allahu akbar.
Na ce hisabin da da min an yi muku. Ladan da dan samu kun samu.
Allahu akbar.
Kun ga jini ba? To kun rama azumin ku.
Wajib.
Na ce kowa ya rama. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wallahi iyaye da yawa haka suka yi ta gode min.
Allahu akbar.
Domin yaran ina ji kafin a ce one week yawanci ma har sun rama azumi.
Allahu akbar.
Sun yi ta zama, suka zo, na ce, suka ce Madam Hafsa, na ce ya, su wani ce ina azumi yau.
Allahu
Ina azumi yau. Ina azumi. Akwai iyayen da suka kira suka yi ta min godiya. Kin ga iyayen su ba su koyar da su rama azumin ba.
Madalla.
Amma ni na tara su ne yaran matan duka. Na ce musu to kun rama, ni da ku mun zama ɗaya.
Allahu akbar.
To kin ga ire-iren irin wayannan da kyar ake samun wasu iyayen suna wayannan.
To wasu iyayen suna wannan. Yanzu ba ke menene da kike malamar su, ai ke kika fasarta musu wannan. Iyayen su ba ruwansu da wannan. Muna magana game da tarbiyya. Mu bari yaran mu su shiga inda za su samu addinin su. Kin ga muna da wani malami Sabon Zangon mun ga. Allah ya mai baiwa.
Allahu akbar.
Hajiya, ba babba ba ne, amma baiwan da Allah ya mai babba ne, kuma kin san shi.
Yanzu haka makarantar shi, shi ya mai da shi ne.
Kin iya ki kira sunan shi, ai girmamawa ne saboda a gane cewa mai shin nan yayi abin da ya dace.
Sarkin Musawa.
Oh.
Malam Baba Musa. Shi wannan bawan Allah, makarantar nan Sulaimaniya da ya buɗe, ana kawo yara ƙanana. Kuma yana tafiyar da makarantar nan as kamar yadda ake tafiyar da school.
School.
Haka yake tafiyar da makarantar shi. In kika ce ko ya kika sharku da bawan Allah nan, in kika zo makarantar nan don ɗiyanki ko ɗanki na zuwa makaranta, kina son ki gana da ɗanki. In kika zo, yaron na kallon ki bai iya ya taso. She dai in malamin ya zo, in malami za ki je wurin shi, in bai tashi bari ki gana da ɗiyanki ba ko ɗanki ba, in mana bai yadda she baki kujera ki zauna, she lokacin ga muna cikin lokacin busy. In kuma abin ya dace zai baki yaron ko yaron sai ya ce na ba da minti 10 ko minti 5. In ya wuce, shi yasa yaron kuma ana yi ana duban lokaci. Ya ce minti 10 ya ce ya bani ko minti 5. Yana maza maza ya shigo. In ya zauna makaranta klasin shi, ba ruwan shi da wai na saba da ke, ba ruwan shi. Shi yana tafiyar da abin shi ne, amma kuka gamu waje a yi wasa, a yi fira, a yi gaisuwa, a yi dariya. To kin gani, shi aka samu yaran, walillahi alhamd. Yaran ana samun yanda ake so. Shi yasa Hajiya, batun azumi in mun ka lura cikin rukunai musulunci shine na huɗu, kuma azumi yana zuwa, Alkur'ani ya yi zantuttuka na azumi, hadisai ya yi zantuttuka na azumi. Ashe azumi ba abin wasa ba ne, abu ne da yake yana da muhimmanci, abu ne da yake yana cikin rukunonin musulunci da ya kamata mu tashi mu riƙe azumi. Hajiya, kina magana ga kina cewa yariya ta balaga, iyayensu, kin ga maganan da kika yin ga, iyayensu su ba su kulan ba, da yawansu sun san ma yariya ta balaga ta biya, amma me, she ba su kai hankalinsu ga ɗiyansu ba. Ai dole ne kina tare da ɗiyanki, in ta fara al'ada ke da ita ke ɗaki ki sani. Yana da kyau, amma haka muke zaune ba mu sani ba. In yariya ta ƙara al'ada, wajibi ne ki sani, don kina bibiyanta, kina kula da wurin ibadanta. Lokacin sallah ya kai kina kula da ita, bata yi sallah ba, to kin fara ganin jini ya zo kenan. In an kai kwana 3, 4, 5, hey, sallah har yau ba ƙare ba ne. Mana in ya kai ma, ku yi mana gafara, don yaranmu na da ƙiwuya da ba su son ibada. In ya kai ma ki ga abin da take sa ma jikinta, mana bari ki gani.
Kin bari na tuna da wata wanda ya faru a Najeriya. Wato da ta fara al'ada, uwar bata san ta fara ba, amma ta sa dogon wando. Tana tafiya sai uwar ta ga bayan wando kamar wani abu fu haka. Ba wai jinin ta ga, kamar wani abu ya turo. Ta ce, "Ke, me ke bayan wando?" Ta ce, "Bari in gani me fomin kujera." Ashe ta je ta saka wurin. Ta ce mata mai al'ada ta fara, jini ta fara, ta ce baki gaya min ba.
Wayyo,
Sannan uwar wai ta kawo ta, ta nuna mata, ta ce cire, ba abin da ake yi sawa ke.
Wayyo.
Da kin gaya min ga abin da ake sawa kaza kaza, kuma in kin kare baki gani ba ki sa auduga, in baki ga jini ba fari kira ni. To da ta kare ta yi, ta zo ta gaya ma uwar na kare, ta zo ta ce mata ga yanda za mu yi na wanka.
Allahu akbar.
Shi yasa kin ga kamar yadda kika ce uwa ya kamata dai ta san, yawancin ma ba su sani ba.
Don Hajiya, yaran na iya su shada, su yi da gangan, ba ta son sallah, ban kare ba kuma ta kare. Cire in gani. Mana in mata zafi. Ta san kamar ba batun Ramadana zalla ake yi ba. In Rajab da ya tsaya ga, ai ba ƙarfafa azumin shi ba ko? In kin yi ce mata tashi ki yi azumi.
Shaban.
Tashi mu yi azumi. Ni shi, ɗiyanki da ke gaba. Yanzu haka, da Rajab ga ya tsaya, na ce, "Hey, za mu yi azumi, tashi." Wai, ni mama yi hankuri bari next week, da na dako mata tsawa tana kwance ne. Ta tashi, to na ya, na ce ai dole. Ni ban cin komai, ce kin da yi shi. Ta je ta paste ta komo ta miƙe ta kwanta. Na ce to a tafi haka nan. Da zan yi tafiya in je Kumasi, Sai ta ce min, "To mama, yanzu azumin ya kare ko?" Na ce Rajab bai kare ba, amma wanda kika yi Allah sa albarka, tsaye wannan.
Eh, na ga kina ta Rajab, Shaban.
Shaban. Na ce Shaban, masha Allah. Na ce Shaban ba mu kare ba, shi sa walillahi alhamdu wan ni'ma. Kin gane, ana kwaikwayar da yaro. Ana iya tashi da asuba. Kina tashi cikin dare, za ki nafila, buga ta tashi mu yi.
Tashi.
Sannu, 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 sannu.
Mai shi ya saba.
Mai shi ya saba. Shi sa in mai nauyin ya zo ma, shi ga kamar me.
Ba zan manta, Allah ji kan kaka na Hajiya Waliye. Da tana aikin san azumin Rajab, shi a ce na tsofaffi ne. Sa in ta tashi tana yi, shi ni ma in zo muna yi tare. Akwai ran da ni ina son shinkafa, aka yi jollof. Ana baki ci, kuma gidan tsofaffi ana taruwa, yan gida kowa ya zo rana ana ci abinci. Na ce sam ban ci. Tun da ni da ita ke azumin, she na ƙarasa. Kin ga kamar me shi ta koya maka.
Ya koya maka, ya kuma shiga jikinka. To shi yasa kin ga da muka yi haka na Shaban, ai ya zauna kenan. Kuma ba tana iya yi daga baya shi tana son ta sa mini Wasanni.
wasanni.
Kamar yadda ɗazu kika yi wani magana, wannan ma ba mu yi shi ba, game da wasu kuma suna tare da ƙawaye. Ƙawayen nan, yanda life tafiyan ƙawayen yake, she su ma suna son su bi ƙawayen. A lokacin she ki ta lura da ita, ki ta lura da shi. In ya zo ta zo ta biɗi wuri ta zauna, sallah ka he lokacin sallah a tashi. Azumi, ki ta lura, ai da mu yi na sita. Domin muka yi mun iya mu goga baki bango domin ya bushe. Ka ce kaya azumi.
Allah ya yafe ba. To ire-ire irin wayannan malama, irin azumin da yara ke zuwa suke shan ruwa da abubuwa.
Ta wannan lokacin ba balagan ba.
A wani na nan ma an balagan ana iya. Kin ga kamar yadda muka fa iyaye ba su zauna su ce ma yara sun balaga ba. Lokaci ya kai da ya kamata kai ma ka rama azumi.
Na'am.
Shi yasa mai shi na ɗauka har yanzu cikin yarinta take.
Ayyo, ayyo.
Kin gane? Watakila tana ganin al'adanta ma ita bata damu ba, ba gaya mata watakila in kika kare ga wankan da zaki, ke ma kin zama kaza, kamar yadda na ce miki na kira yara na zaunar da su, watakila iyayensu ba su gaya musu ba. Watakila ba shekara 1 kenan ko shekara 2 da suka sha azumi ba. Kin gane? Shi yasa mai shi ya ɓoye ya sha ruwa daga baya duka. Kin ga?
To, muna iya mu ce kamar yadda Allah ya ce, "Afallahu amma salaf." Kuma la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Mantuwa da kuskure, Allah kai kama mu da shi.
Amin.
Kuma ya ce abin da ya riga ya wuce, shi Allah mai rangwame ne bisa kai. Mun iya mu ɗauka cewa Allah ya iya yi mai, mun iya mu ɗauka cewa Allah ya rangwamta mana game da wanda ba mu sani ba ya wuce. Amma me, kada a koma ne. Yanzu hankalin ya zo, ka ji ya kamata me ka tashi ka tsaya, ke kuma ki tashi ki tsaya. Domin yau ɗiya mace in dai kika riga, kamar yadda Hajiya Hafsa ta faɗin ga, in dai kika fara al'ada, matsayinki da ummanki duka ɗaya, babu bambanci, sai dai auren da ummanki ta yi kawai ta fi ki.
To malama, mun gode kwarai malama Hafsa, nasiyanki na karshe, kuma kin ba da namban ki, la'alla mutane sun kira ki saboda karin bayani.
Alhamdulillah, na farko muna gode ma Allah da ya nuna mana wanga wata na Sha'aban. Ayyo, muna fuskantar Ramadan kenan.
Insha Allah.
Insha Allah, muna fata Ubangiji Allah ya nuna mana Albarkan cikin Sha'aban da Rajab da ya wuce, Allah ya bamu.
Amin. Amin.
Ya kuma nuna muna Ramadan, muna cikin ƙoshin lafiya, muna cikin yawancin rai, ya bamu ikon yi.
Amin.
Sa'an nan kuma abin da zan faɗi, iyaye su tashi su sa jan ido kan yaransu. Domin me? Annabi ya ce, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Ƙarshe ma shi ce, "Wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha." Ya ce dukkanku an ba ku kiwo, kuma dukkanku kowanne ɗaya a tambaye shi game da abin da aka ba shi kiwo, ya kiwata shi. Shi ce mace tana kiwo ne a ɗakin mijinta, za a tambaye ta, to kiwon nan da za ki yi a ɗakin mijinki a tambaye ki, banda batun zamantakewa da mijinki, to batun yaran nan Domin mijin shi zai fita ya je nema. Ke kina zaune, ashe ya kamata, ko da yake shi ma ya kamata ya kula. Shi yasa mu kula da yaran nan, saboda me? Gobe kiyama kar su zama mana linzamin jin shiga wuta, Allah kiyaye. Wa iyazu billahi. Su zama mana wanda za su yi farin ciki, mu faranta zuciya da su da zuwa shiga gidan aljanna. Ina jin a taƙaice dai zance na kenan da zan tsaya bisa kai, kuma nema mai wannan gida addu'an cewa dukkan inda yake Allah ya ƙara kare shi, ko kuma ma'aikatan da ke wannan gida Allah ya ƙara sakanya muku da alheri, wa hasatan ke Hajiya Hafsa Gimbiya, Allah ya ƙara kiyaye ki, Alhaji Allah ya kiyaye shi, mai gidanmu kenan, Allah rufa mai asiri, da sauran dukkan ma'aikatan wannan wuri. To shi dai lamba na dai da aka ce in bayar shine 0246 0246 48 48 3125. Lamba na kenan, na ji.
A daidai wannan lokaci mun kawo ƙarshen wannan shiri. To muna gode ma Prince da ya doke mu kuke kallon mu, da sauran ma'aikatan na Hijira TV, su Rabiu da sauransu baki ɗaya. Dr. Abdulrazak Ture Sarki, Allah kiyaye mana kai, sai mu ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.